Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Lokaci ɗaya na ga fuskarki ta canza. Kamar yadda na faɗa miki, tun kina ƙarama ta rasu. Likita ya ce akwai yiwuwar zaki iya tafiya. Duk duniya ba wadda nake so kamar ki. Ni na san ba zan iya cike miki gurbin mahaifiyarki ba, amma ina yi wa Allah godiya da ya bani mace irin Saddiƙa, wacce ta ɗauke ki tamkar 'yar da ta haifa.
Wace waina ake toya babu ne?
Ina lemona ne?
Lemo kuma? Ai ƙwaya biyu ya rage. Kuma nawa ne da na 'yata.
Kin ga? Tafi ji da ke a kai na.
Ha, karkace haka, kai ma ai ina ji da kai.
Why are you not drinking your tea? Let me serve you. Gosh, I see. It hurts. Okay.
Ka yi haƙuri, Muktar.
Jiya ka kira waya na har 3 missed calls. So daga baya na kira wayanka kuma baya tafiya.
I think ina gaskiya matsala network na.
Jiya na je gidan yaya Saddiqa, amma ban same ka a can ba.
Ina ga saɓani muka yi, amma dan dai kusan ma a can na wani gaskiya.
Allah ya ka ta gaya min ina zuwa kana tafiya.
Abokina, dama wata magana nake so na faɗa ma.
Wace magana ce wannan?
Game da Binta.
Wace Binta?
Binta dai wadda ka sani.
Me ya faru?
Hakikanin gaskiya ina ga yanzu ne lokacin da ya kamata na bayyana mata irin san da nake mata.
So kuma?
Ƙwarai ko dai haramun ne?
Ba haramun bane, amma yaushe ka fara son Binta?
Na faɗa ma abokina yanayin da take ciki ne, tausayinta nake ji.
Kana nufin zaka iya auren yarinyar da ba ta ji, ba ta iya magana, ba ma ta iya tafiya?
Ai jihadi ne.
Ita kuma Mabaruka ya zaka da ita? Wadda har rana aka samu ku tare da kai da ita.
Ka rabu da zancen Mabaruka, mun bata da ita gaskiya, ina tunanin ma za da mun da kuɗi na.
Tsaya tsaya abokina. Ka faɗa min gaskiya, ya aka yi haka fara son Bintu? Yadda aka yi akwai abin da kake shiryawa, ka faɗa min.
Wallahi ina faɗa ma yanayin da take ciki ne kawai, tausayinta nake ji.
Ka san dai ba wanda ya fi ni sanin ka. Ba abin da zaka ɓoye min, ka faɗa min gaskiya, yadda aka yi akwai abin da yake ranka.
Babu wani abu. Kawai tausayinta ne da yanayin da take ciki, ta zama mareniya, ba uwa ba uba.
Shege abokina, na san inda magana ka ta dosa.
Kaga idan na aure ta sai in kula mata da dukiyarta. Ko ya ka gani?
Wallahi yanzu nake cewa dama zan shiga gidan Saddiqa.
Allah sarki, mutuniyar kirki.
Wallahi. Amma Bashariya, wallahi tausayin Saddiqa nake. Ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa kada ta shiga irin jarabawoyin da na shiga a rayuwata. Nake ma kai.
Insha Allahu ba za ta shiga ba. Kin san na Allah ba sa ƙarewa.
Kai. Amin. Amma dai ni rayuwar ce wallahi gabaki ɗaya tsoro take bani.
Ni dama da kwai wani shawara da nake son in baki.
Bashariya, wace iriyar shawara? Ina jin ki.
Game da karatun su Bello mana.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk! Talk!
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Doro Soap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
Kai. Amin, amma dai ni rayuwar ce wallahi gabaki ɗaya tsoro take bani.
Ni dama da kwai wani shawara da nake son in baki.
Shirya, wace iriyar shawara? Ina jin ki.
Game da karatun su Bello mana. Inda zai yiwu, kamata yi ki canja musu makaranta.
Wallahi ɗazu tunanin da na yi kenan. Na ce to, wanda ya zame mana jigon ma shi ma ya mutu, mai biya musu. Ba ni da wani zaɓi. Dama ƙarshen tam ɗin nan ya zo, sabon tam za a shiga. Ba ni da wani zaɓin da ya wuce haka.
Hakan ya kamata.
Kai. Wai ina za ka je a wannan yanayi?
Eh?
Ina za ka je a wannan yanayi?
Zan je ɗauko yara makaranta mana.
Ba dan Allah da a kirawo Sani mana direba ya je ya ɗauko su.
A'a kin ga, mun yi wayar shi na gaya masa na ce ni zan je in ɗauko su yau.
Yanzu fa ka mun complain cewa ƙirjinka yana ciwo.
Alhamdulillah. Kirji na ya daina ciwo, shi yasa nake so in je in ɗauko su. Ina kin mota ta?
Gashi. Amma ka san wani abu? Za ka iya tuƙin nan kuwa?
A zan iya mana lafiya lau, ai na gaya miki na warware.
A'a, a kirawo da Sani ko kuma mu tafi ni in tuƙa.
A'a, ki zauna.
Kawai dai so kake ka je ka ɗan fita ka zagaye gari.
A'a ba haka ba ne ba. Ina so dai su fahimci cewa ilimi yana da tasiri. Kin gane? Ina so su fahimci muhimmancin ilimi.
Allah ya kiyaye.
Amin amin. Duk da dai ba kasafai kike so na bar miki wasiya ba. Yanzu ma zan ƙara bar miki wata wasiyar. Wayannan yaran ina so su samu ilimi mai amfani tun daga duniya har zuwa lahira. Daga na Arabiya zuwa na boko. Kin san ilimi haske ne.
Ƙwarai ne.
Sai na dawo.
Ilimi haske ne. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Ilimi haske ne.
Sumayya. Sumayya.
Na? Bashiriya.
Tunanin me kike yi haka? Na ji kamar kina magana da kanki.
Wallahi ina tuna wasiyar da Abban Musaddiq ya bar mu. Ya ce yana so yaransa su yi karatu sosai. Sai dai kina ganin yanzu yadda ilimin yanzu ya kasance. Sai ɗan wane da wane.
Haka ne. Amma ai kamawa take yi. Akwai makarantun da ba su kai wa'innan tsada ba. Kuma za a iya samun abin da ake so daidai gwargwado.
Ki dai kawai ai sha'ani.
Ki yi ƙoƙari ki cire damuwa a zuciyanki. Ki bar wa Allah komai. Kina da ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. A'a, Yusra, ke ce? Kai ban yi tunanin ma za ki ƙara zuwa ba Yusra. Na ga unguwarku da nisa.
Sannu Binta. Sannu. Ai bai kamata in tafi in bar ku a cikin irin wannan halin ba. Dole in waiwaye ku, musamman yadda na ga an fara shigowa da rashin imani.
Gaskiya ne aminiyata. Na gode sosai kuma na yi farin ciki da zuwanki. Ubangiji Allah ya bar zumunci.
Amin ya hayya ya qayyum. Allah kuma ya masa rahama.
Amin ya rabbi.
Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarsa.
Amin amin.
Ni ku ya batun ya Sadi da ya Hafizu har yanzu ba su dawo ba?
To, jiya dai ya Hafiz ya ce zai dawo Kuma har yanzu ba su dawo ba gaskiya.
Amma ya Sadi ba ya ce zai dawo ya karɓi kullum motoci ba? Shi kuma ya Hafiz ya ce da yamma zai dawo, ashe ba su zo ba.
Gaskiya ba su dawo ba, amma ina tunanin ina kuma sa ran cewa yau za su iya dawowa.
To ai shi kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuda.
Alaikum salam.
Ce su da na kwana.
Lafiya.
Ya ƙara haƙurin mu.
Alhamdulillah.
Sannan anti.
Alhamdulillah.
Ya ƙarin haƙurin mu.
Sannu Muktar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Bafale, sanda zuwa.
Yawa Amadu.
Ya hanya ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya ake ciki?
Alhamdulillah ya Bafale.
Masha Allah.
Ya Bafale, ya ake ciki ne dangane da wannan maganar?
Magana? Ai lauyoyi mu sun yi abin da ya dace. Saboda alkali ya ba da takarda a kai mata lallai lallai nan da wata 3 ta bar gidan nan.
Good. Lauyan ne kai mata takardar da kanshi kenan?
Ina, ni na kai da kaina.
To amma me tace ya Bafale?
Haba. Na kai mata tana wani shige da wasu tana su kiburu zan na ga za ta bata min lokaci, na ajiye mata kawai na fice.
Na ji daɗin wannan al'amari. To amma ya Bafale, yanzu shaguna nawa ne suka rage a hannunta wanda ita take karɓar kuɗin hayarsu?
Ina ga kamar shaguna 3 ne a hannunta.
Assalamu alaikum. Sanda zuwa ka.
Yawwa sandai.
Sanda zuwa.
Ya gar.
Wallahi alhamdulillah.
Ya aka ji da haƙuri kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Sadiqa tana ciki?
Eh, tana ciki.
To kai mata magana cewa za mu yi magana.
To kawo.
Ya Bafale, har shaguna 3?
To ai na ga kamar ƙanana ne, ba wani kuɗin kirki za su kawo mata.
A'a yaya Bafale. Har yanzu dai ni ina ganin cewar a san yadda za a karɓe su. Ka san kayan magada.
To ka sa abin da za a yi? Bara in an je zaman kotu na gaba zan sa lauyoyi su dawo da maganar.
Allah ya yi Bafale. To ina nata lauyan?
Yana nan lauyan. Don jiya ba na kai mata takardar nan, yaro na bugan waya ya ce lalle ta je ta gana da lauyan nata. Kuma na san ba wani abu za ta tattauna ba illa magana da kotu ta bata takardar nan.
Baba Nasiru ne wai zo yana son magana da ke.
Baba Nasiru? Ka ce masa ya shigo daga ciki.
Waye ko Baba Nasiru?
Wan mahaifiyarta ne.
Okay. Na tuna shi.
Kin ga, barin tashi in ɗauko hijabi.
To bismillah kawo, ta ce ka shigo.
Okay, to.
Amma wani hanzarin ba gudu baya Bafale. Ina ga fa sakacinmu ne ya saka har yanzu wannan matar tana jin a ranta saboda tana samun 'yan kuɗaɗe ko canji da yake shiga mata take jin cewa za ta iya ja da mu.
Ai karɓi da ita, daga zaran mun karɓe shagunan, mun karɓe kadarorin da gidajen, komai ya ƙare mata, dole ta dawo tafi abin da muke so.
Kuma fa haka ne fa yaya Bafale. To amma ya Bafale, yaushe kake ganin za a yi zaman kotu na gaba?
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice, duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani.
Sannan yadda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Salamu alaikum. Sunana Iliya Mai Tukuban Tsire a cikin shirin Kwana 90. Muna gabatar muku da Abu B Motors Nigeria Limited da kuma YAM Worldwide Ventures.
Kamfanin da ke samar muku nagartattun manyan motoci.
Kamar irin su Hoho Truck da kuma Marsandi, Def 95, Iveco, Treloli ko kuma tifa na ɗaukar yashi. Za ku iya sayan kai ko kuma bodi.
Suna da motoci nau'ikan fuel tanker, CLG tanker
Water tanker, LLP tanker da sauran makamantansu. Muna da motoci irin su Katafila, excavators, grader, loader, Sparko domin kamfanonin gine-gine. Muna karɓar kwangilar aikin gina hanyoyi ko kuma gine-gine manya da ƙanana. Idan kuma kuna buƙatar wasu kaya na musamman, za ku iya ba mu supply na duk irin kayan da kuke buƙata daga kowace ƙasa zuwa gida Najeriya. Kayan ku za su iso cikin aminci har inda kuke. A ɓangare ɗaya kuma mun samar muku da kayan gyara, wato spare part, duka dai domin biyan buƙatunku. Adireshin muna nan number 3A, gida mai kallon Federal Secretariat ko gidan Gano Dalar Gaida, Katsina Road, Kanon Dabo. YAM Worldwide Ventures na nan Na'iba Flyover, duka dai a Kanon Dabo, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya. A shirye muke domin biyan buƙatunku.
To amma ya Bafale, yaushe kake ganin za a yi zaman kotu na gaba?
Ina yini ya?
Lafiya lau, ina gajiya. An wuni lafiya. A dama na zo ne akan makomar Binta.
Yaya, ban fahimce ka ba. Magana akan makoma Binta kuma?
A matsayina na yayan mahaifiyarta, ya kamata Binta ta koma gidana.
Ban fahimci Binta ta koma gidanka da zama ba, wannan wace irin magana ce?
To me fara haka? Daga wannan ƙaramin magana za ki fake daga hankalinki haka?
Kamar ya ba zan ɗaga hankalina ba, so kake fa ka raba ni da Binta 'yata. Ba dole in tashi hankalina ba?
To ai ni mahaifinta ne.
Ai ni ma mahaifiyarta ce.
To me na tashi haka? To zauna, zauna, zauna. Me ya faru?
Na zauna.
Yawwa, ai ko da Binta ta koma gidana, ai ba wanda ya isa raba ki da Binta. Ai koyaushe za ki iya zuwa ki ganta.
Kai haƙuri. Gaskiya babu wanda isa ya raba ni da 'yata.
Kada ki manta, ai ba ra'ayin ki za ba. Abin da ya dace shi za a yi.
Abin da ya kamata shine 'yata ta zauna a tare da ni.
Na san yanayin shakuwa. Kin tsaya da yarinya shekara da shekaru, kuma lokaci ɗaya a ce za a raba ku da shi, ai ba zai yiwu ba. Amma duk da haka, mutuwa mai tonon asiri.
Gaskiya ne. Mutuwa mai tona asiri.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya su Hallirin?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau Alhaji.
Madalla. An kawo mota kenan?
Eh, ga makullin.
To, a da kyau. Da kyau. Ya ina takardun nata?
Takardun suna cikin mota, Alhaji.
Ok, suna cikin mota. To ba matsala, zan na fita zan duba. Insha Allah.
In ka ɗaga dashboard ɗin nan suna ciki.
Alaiki salam.
Ya Sadiqa? Ina yini? Ina gajiya? Ina gida? Alhamdulillah.
To shikenan, ka gaya wa Hallirin sati mai zuwa insha Allah zai kawo min mota guda ɗaya. Allah ya yarda.
To Alhaji. Bari in koma, Alhaji.
Sai mun yi magana, ka gaishe su.
Za su insha Allah.
Ka gaishe da Hallirin. Giya. A yanzu jikin ne?
Kaina ne yake ciwo.
Kanki na ciwo diya, ai ya kamata a ce mu je asibiti.
A'a, ba sai mun je asibiti ba, mu bari gobe in bai sauƙi ba sai mu je.
Baby na ba lafiya, an bari har gobe, gaskiya an jima za mu je. In dai bai sauƙi ba. Ko tsoron allura ki?
Tsoro kuma? Baby, na ji kana zancen mota.
Eh, au, mota ce wallahi na siya. Yanzu aka kawo ta. Je mu ganta mana. Mota ce aka kawo.
Wow! Gaskiya motar nan ta yi kyau.
To ai dan ma baki san mota ba ne. Da a ce kin san mota, inji ake duba, injin ta lafiya kalau yake.
Gaskiya ta burge ni sosai.
Yaya Nasir na sayawa.
Ya Nasir?
Habadiya. Me yake damun kanki? Yaya Nasir ɗin kika manta yau?
Ya ɗan kwanta min baby, dan Allah ka tuna min mana.
Yayan matata da ta rasu, Maman Binta.
Allah Ubangiji ya mata rahama.
Amin amin.
Amma fa motar nan ta yi kyau sosai. Kuma ba ƙaramin daɗi zai ji ba wallahi.
Wallahi ran nan ne ban ji daɗi ba, ina tafiya kawai na hange shi a bayan Adaidaita Sahu. Ana ta jijjiga da shi, na ce a to me ranar arziki in ba ka sai wani aka ba.
Kuma wallahi wannan ba ƙaramin surprise kai mai ba.
Sosai.
Ka san surprise ba akwai daɗi.
Sosai.
A ni dai kam bari leka an gaya motar nan take.
Ya kamata.
Ah! Baby, sai ka matsa. Wow.
Wallahi tallahi. To ya za a yi, ai ranar arziki kenan.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya.
A'a. Ya Nasiru. Sannu da zuwa. Ashe kai ne a tafe. Sannu da zuwa. Ina yini? Ina gajiya. Ba gajiya.
To ita wannan ne take miki?
Ya Nasiru, cewa take ina yini.
Ha to, ina wuni, ina wuni, ina gajiya. To zuwa dai dama in magana akan motar da aka bani. A tayi wallahi, ga ta nan ma a ƙofar gida.
A ba komai ya Nasiru, ai wa kai ne.
Yauwa, a jaddada mun godiya.
Amma ya Nasiru, ba za mu shiga ciki ba?
A ba sai na shiga ba, ba sai na shiga ba. Yana ciki.
A'a, ya fita.
Wallahi ai mun godiya.
A'a, ba komai ya Nasiru.
Eh, ba matsala, ai mun godiya. Bari in koma.
To insha Allah mu ma da ma fita za mu yi.
To shike. Bye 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 bye. Shikenan, bye.
Gaskiya duniyar nan akwai abin al'ajabi da yawa a cikinta.
To me yasa ke ce haka?
Rabon da ka zo ka ga 'yarka Binta tsawon shekaru kenan, tun da ka zo so ɗaya ka duba ta lokacin da mahaifinta yana raye. Rabonka da gidan nan ka kai shekara 3 tun lokacin da ka zo kai godiya akan motar da mahaifinta ya siya maka. Shine yanzu kuma ka zo kike maganan cewa za ka tafi da ita. Ba adalci a cikin lamarin nan.
To kin san abubuwa na rayuwa. Abubuwa suna iya sauyawa. Kuma za ki iya faɗan haka. Na san Binta tana cikin ƙoshin lafiya. Shi yasa ban zo ba.
Zamana da Binta a cikin gidan nan zai sa ta kasance cikin ƙoshin lafiya kuma babu abin da zai same ta.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Salamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
A iya sani na, kowace amarya tattala ta ake yi a ririta ta, amma ni a nawa ɓangaren ba haka ba ne ba. Kazar da ake zuwa a sayi bakin amarya da ita, ni ban samu albarkacinta ba. Awara ya kawo min da biredi, ita ma awaran da biredi shi ya cinye kayansa.
What? Kwanaki dubu sun shuɗe.
Amma wannan maganar ba magana ce da zaki shiru a kanta ba. Dole ki sanarwa da iyayenku.
Kan ki kuskura, kan na ji kan na gani.
Wa kake ganin ya zo ya min wannan mugun alkaba'in?
Isha. Isha ita kaɗai ce za ta iya aikata mana wannan mummunan aikin.
Ka fito da ni daga gidanmu, ka lalata min rayuwa, sannan yanzu ka zo ka ce za ka ma haka akan wannan banzi ɗaya ƙauyen?
Ni ai gani na yi abun farin ciki ne ya same mu.
Kin kunno masifa da bala'in da cikin gidan nan yayi kaɗan a kashe shi.
Jama'a ku fito za a kisa a gidan nan.
Na san halinki. Ba shan maganin zaki barke.
Me kake da kanwar abokinka a ɗakin hotel?
Ya haƙuri dan Allah.
Rabin shiru, munafikin banza, munafikin wofi. Kana nufin baka san abin da yake aikata ba?
Babu ne, babu kai. Sai dai ka nemi wani uban ba ni ba.
Hankalinka yanzu ya kwanta.
Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni.
Mai raho. Abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kanki, ni kuma zan shagwaba ki, zan share miki dukkan wasu kukanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kina take tsira ko? A yau ɗin nan sai na kashe ki kamar yadda ke kashe mahaifiyata da mahaifina da ɗan uwana.
Bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.